Barcelona versus Elche, an fita after a yayin da Barcelona suke cin Elche 2-0. Amma mai man, Elche na ƙwallo, Elche na ƙwallo. Na gaya muku dama, ka san idan aka ce an fara season haka nan, zaka ga team suna ƙwallo, especially ma gidansu ne hakan nan. Idan zaka tambayi player Barcelona ko fans Barcelona yaushe last aka buga kwa ƙwallo irin haka, wallahi zai ce maka bai iya tuna ba. Ka duba ball possession, yaran nan suna da 55 ball possession, while Barcelona suna da 45 ball possession. Yaran nan sun buga Barcelona fiye da yadda baka tunani. Kawai dai irin luckily enough suka je suka ba da penalty da Raphinha ya convert nashi ya zama ƙwallo, da kuma irin second goal, wato Raphinha ya samu ya assist the ball from Lamine Yamal zuwa Raphinha, Raphinha kuma ya samu ya assist ma a Karim Adeyemi. Karim Adeyemi nan baya ƙwallon nan gabaki ɗaya, shi kanshi loose ball kawai ke taɓa yake taɓa da ƙwallon da ya ci ne kaɗai ya taimake shi har ka ga rate ɗin shi ya zama to 7 point something. Amma mai gabaki ɗaya ƙungiyar Barcelona ba mai ƙwallo a first half ɗin ga kan nan, buga su ake fiye da baka tunani. Yes, yaran nan suna ƙwallon ne da confident. Elche goalkeeper su a natse yake passing, ba wani turma turma. Ka kalla ƙwallon nan, ka ɗauko ƙwallon nan tun daga farko, tun daga 0 minute, ka kalla first half, zaka gani, zaka gane abin da nake faɗi maka. Wato yaran nan da goalkeeper da golan su suna buga ƙwallon ne da confident, suna ajiye ƙwallo, ba maganan fargaba, ba maganan tsoro. Rashin confident nasu ne ja musu second goal da aka ce second goal 10 minutes second first half. So bari za mu koma second half kenan mu ga inda yayin da wasan za ta kasance. Amma da yaran suka Barcelona suka ci 2-0 hakan, ina tunanin Barcelona suna ya ƙara ya zama kamar 4 ma, saboda yaran jikin su ya riga ya mutu. Amma dai bari mu ga, sai mun koma second half mu gani.